Alhaji Atiku Abubakar, barka da zuwa BBC.
Barkar ka.
Kalamanka kan mayar da tallafin man fetur a Najeriya sun tayar da ƙura sosai. Shin mecece hujjarka na cewa shine abin da tattalin arzikin Najeriya ke buƙata?
Kowa ya san rayuwar abin nan talaka a Najeriya yanzu. Ana cikin kunci kuma ana cikin rashi da rashin aikin yi. A wannan tallafin fetur da aka janye shine babban dalilin da ya kawo mana wannan yanayi da muke ciki na talauci da rashin aikin yi da tsadan rayuwa da jama'a suke fama da shi. A gaskiya ni a rayuwana, ina shekara 79, zan nemi 80 yanzu, ban taɓa ganin an sha wahala a ƙasar nan kamar wannan karon ba.
Ka tuntuɓi masana ne suka gaya maka cewa wannan mai da tallafi shine abin da ya kamata?
Sai na tuntuɓi jama'a? Ba ni gani ne, ai ina cikin jama'a.
Wato yanke hukuncin cewa mayar da tallafin shine daidai kamar rarrafe cikin duhu ne. Gashi kuma a kwanakin nan dama shugaba Tinubu ya zarge ka da jahiltar fannin tattalin arziki da kuma shugabanci.
Me Tinubu ya sani ne batun harkar arzikin ƙasa kan banda sata?
A Alhaji Atiku, wannan dai zargi ne.
Amma ni lokacin da muke cikin gwamnati, ai mun gwada mun gani. Ko za ka cire tallafin abin mai a ƙasa, ba a lokaci ɗaya za ka yi shi ba, kuma sai ka kyautata rayuwar jama'a talakawa, sannan ka dinga cirewa a hankali a hankali. Ai mun fara yi kuma mun ga amfanin shi, kuma sai da muka zauna tukunna da ma'aikata da sauran jama'a. Ba wani sabon abu ba ne, amma ka zo gaba ɗaya ka cire shi kashi 100%, ai wannan bala'i ne.
Wasu suna ganin kamar don baka hau shugabancin ba ne shi yasa kake cewa zaka mayar da tallafin man fetur in ka hau.
Ba batun don ban hau shugabanci ba. Wannan ba ra'ayina ba ne. Wannan zargi ne wanda baya wani dalili ko kaɗan.
Anya ba wai kana amfani da raunin 'yan Najeriya ba ne, ganin cewa suna cikin halin kunci, idan kai maganar mayar da tallafi zaka samu ƙuri'u, shi yasa kake wannan maganar?
Ni ma ya shafe ni fa. Ina noma, ina kiwo. Yau ba ni iya yin noma. Yau kiwo, shanun da nake da su an sace su. Me ya kawo wannan? Talauci da rashin aikin yi ga musamman wajen matasa.
To ina ga kalaman gwamnati mai ci inda suka ce ai cire tallafin man fetur an samu alfanu sosai, wasu sassan tattalin arziki sun fara farfadowa. Wato idan ka mayar da tallafin man fetur kaman ka mayar da hannun agogo baya kenan.
To mu yadda an samu, an ƙara samun kuɗi. Ina kuɗin suke? Ba aiki ga matasa, ba sana'a ga 'yan kasuwa. To ina kuɗin suke? Ai da ya kamata a ce wannan kuɗin da aka ce an samu an kyautata wa rayuwar jama'a, amma ina, sai ƙara lalacewa ake yi.
To ka faɗa mana yaya naka tsarin zai bambanta da na baya.
Yadda nawa zai bambanta, ba abin da za mu yi ba tare da mun zauna da jama'a a tsara yadda za a yi ko kuma a cire ko kada a cire ba. Sai an shawara da jama'a.
Wato kana cewa
Da wa shugaba Tinubu ya shawara? Kina gani da yadda ya fito, kawai ya fito ranar tsaka ya ce na cire tallafin ƙasa 100%.
Wato kana cewa akwai yiwuwar idan ka hau shugabancin ma za ka iya barin
Ya danganta yadda muka samu yanayin ƙasan yake. Ya danganta yadda muka samu ƙasan yake, in Allah ya nuna mana.
To wasu ba za su ce kamar kai amai ka lashe ba kenan, tunda ka jaddada ka ce za ka mayar, yanzu kuma ka ce ba haka ba.
Ba wani magana amai ya lashe a harkan gwamnati ko kuma harkan rayuwa. Gwamnati yau za ta dubi ta ce a zan gabatar da wannan, amma in ta ga bai ba sai ta canja ta kawo abin da zai amfani jama'a. Ba wani sabon abu ba ne, ai mu 'yan adam ne.
To yanzu bari mu koma maganar shugabancinka. Ka sha yin takarar shugabancin Najeriya, ka fito so da dama. Shin me yasa kake ganin kai Kai ne ka fi cancanta ka jagoranci Najeriya?
Eh to, bari in gaya miki, baki dan wani gajeren tarihi. Lokacin da nake gwamna ma, sai da na nemi gwamna sau huɗu. Duk lokacin da na ci zaɓe a soke, in na ci zaɓe a soke, sai da na hudun ba a soke ba sannan na zama mataimakin shugaban ƙasa. Ikon Allah ne, lokacin da Allah yake so zai baka da sauransu.
To me yasa kake ganin ka fi saura cancanta?
Na ɗaya, na yi aikin gwamnati, na yi siyasa, kuma na yi mulki, na zama mataimakin shugaban ƙasa. Don haka na ga basiran da Allah ya bani da kuma ƙwarewa da Allah ya bani, zan iya yin amfani da shi in canja rayuwar jama'a in Allah ya yarda.
Amma idan ka duba sauran 'yan takarar, su ma suna da irin wannan Takardun.
Babu.
Babu?
Min mutumin da guda ɗaya ya yi gwamna, ya zo ya mataimakin shugaban ƙasa da sauransu.
Amma sun riƙe nasu mukaman a wasu wuraren su ma.
Ba waɗanne mukamai? Iri na nawa ne?
A lokacin da za a yi zaɓen shekara ta 2027, a lokacin za a ce ka cika ko ka kusan cika shekara 80. Wasu za su ga cewa shekarunku sun ja da har za ka iya yin shugabanci mai kyau, lafiyayyen shugabanci har na shekara 4 saboda shekarunka. Me za ka ce?
Kuka je kuka zaɓi mai shekara 80, amin 90? Shekarun Bola nawa ne? 90?
A'a, shugaba Tinubu bai kai shekara 80 ba.
Dube ni da kyau, na yi ma kama da mutumin da ya kai shekara 80?
Bari mu yi magana game da haɗakar 'yan adawa, wato G100. Mutane da dama suna ganin kamar a matsayin ku na 'yan adawa kamar kun kasa haɗa kanku, kuma akwai rahotanni masu cewa kana ɗaya daga cikin manyan waɗanda suka kasa ba da haɗin kai a samu wannan haɗakar. Shin ta yaya, idan hakan gaskiya ne, ta yaya 'yan Najeriya za su aminta da ku?
A wannan kuma ba wani, wannan zargi ne aka yi mini a banza da wofi. Ba ni na fara haɗakan ai, ba wani abu ne. Ni Atiku Abubakar, ni na fara haɗakan, kuma ba dole ba ne. Kuma a yanzu haka haɗaka tana aiki. Yawancin waɗanda muka fara da su muna nan muna yi tare da su.
Alhaji Atiku, tun da ka ce akwai haɗin kai tsakaninka da sauran 'yan adawa, sai kuma ba a ga ka sa hannu akan yarjejeniyar nan ta zaman lafiya tsakaninku da 'yan adawa, wato Peace Accord. Me ya faru?
Eh, akwai gardama tsakanina da kwamitin, kuma na faɗa musu, na ce ya kullum sai mu 'yan adawa za ka kawo, amma ba ku taɓa kawo gwamnati mai kan gado ita ma ta zo ta saka hannu ba. Don haka in ba kun kawo gwamnatin da ke kan gado ta zo ta saka hannu ba, ni ba ma wani amfani in ji in saka hannu.
Amma baka ganin hakan duk alamu ne na nuna cewa ba ku da haɗin kai a tsakaninku?
Ba batun haɗin kai ba ne. Ban amince wannan abu ana yi da zuciya ɗaya ba. Amma kullum za a ga yan adawa kawai za a kawo su saka hannu, amma ina gwamnati? Ba za a ga shugaban gwamnati ba, ba za ka ga ciyaman na jam'iyyar gwamnatin ke kan gado ba. Ba ta ma da wani abin da za ta iya yi da ma an samu rashin gaskiya.
Idan ka ce haɗakar tana aiki, ya aka yi aka samu matsala tsakaninku da su Kwankwaso?
Eh to, da wannan wani sabon abu ne a siyasa. Rashin samun ko kuma ra'ayi ya zama abu guda ba wani sabon abu ba ne a siyasa. A cikin gida ma ana samun.
To wasu za su ce idan tsakaninku kun kasa haɗa kanku, ta yaya kuke so ku haɗa kai ku kawar da gwamnatin mai ci?
Ai yawancin waɗanda muka fara da haɗakan muna nan muna tare. Kalilan ne shine an fara da shi ya zo ya fita.
Shi Kwankwaso kenan.
Da kuma shi Peter Obi, su ne, amma sauran muna nan muna abin nan tare.
To yanzu akwai yiwuwar cewa za ku iya dunkulewa kafin zaɓe?
Yana ba abin da ba zai faru ba in Allah ya yarda. Ba wani sabon abu ba ne a siyasa. Sai ki wayi gari ki tarar mun yadda za mu yi aiki tare duka domin mu ceci ƙasar nan da kuma talakawan ƙasar nan, insha Allah.
Tun da kayi maganar talakawan ƙasar nan, dukkan mu mun san cewa marasa ƙarfi a Najeriya suna cikin halin ha'ula'i a yanzu, ba abinci, halin matsi ya kai duk inda zai iya kaiwa. Shin menene za ka iya yi domin taimakawa wa'annan talakawa na Najeriya?
Na son ba da misali kamar zaɓen da ya wuce, na ce zan ware kuɗi musamman domin ba matasa jari domin su fara sana'o'i daban-daban. A lokacin ma, lokacin da muka zauna muka yi lissafi, muka ce idan mun ware biliyon dala biliyon 10 a aikin da za mu iya wa matasa, a ƙarshen zai je ya rage kusan kashi 70 zuwa 80 wanda za su amfana wajen wannan, menene zan faɗa kenan, program da muke so mu yi. To, amma yanzu an ce an tara kuɗi, ina kuɗin suke? An ce triliyon 30, ina me aka yi da kuɗi? Ai da ya kamata a ce an tabbatar da an ɗauki waɗansu mataki wanda za a rage talauci, za a rage aikin yi wajen matasa, kuma rashin zaman lafiya an yi maganin shi da sauransu.
To, bari mu yi maganar matsalar tsaro. Mun san cewa matsalar tsaro abu ne da ya addabi musamman arewacin Najeriya, satar mutane don neman kuɗin fansa da dai sauransu. Shin me za ka yi wa 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, don kawo ƙarshen matsalar tsaro? Kuma zuwa yaushe ne kake ganin za a iya samun sauƙi idan ka zama shugaban Najeriya?
Duk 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 ba zai wuce kamar misali shekara guda bayan Allah yadda. Na ɗaya, jami'an tsaro tilas mu ƙara yawansu kuma mu ba su kayan aiki. Na biyu, mu tabbatar da mun hidda kuɗi, maƙudan kuɗi, domin mu ba matasa a su yi sana'o'i, domin yawanci waɗanda suke waɗannan abubuwan matasa ne. Me ya kawo wannan? Rashin sana'a, rashin aikin yi. To, waɗannan matakai za mu ɗauka, kuma muna ji cikin shekara ɗaya, insha Allah, in Allah yadda, za mu yi maganin waɗannan abubuwa.
Abin da za ka yi game da iyakokin Najeriya fa, saboda mutane suna ganin kamar suna daga cikin abubuwan da ke ta'azzara matsalar tsaron nan, ana samun wa'annan ɓata garin suna shigowa daga ƙetare.
Abin da nake ƙoƙari in yi a nan, zan sami yan uwana shugabannin ECOWAS, mu zauna mu shawara. Ni a nawa ra'ayi fa, abin da na gani, za mu iya mai da wannan shirya da muke da shi da na ECOMOG, inda dukkanmu muka harhaɗa jami'an tsaronmu, muka tabbatar da an samu zaman lafiya a Cote d'Ivoire, an samu zaman lafiya a Sierra Leone, an samu zaman lafiya a Liberia. Wannan idan mun haɗa ƙarfinmu kamar yadda muka haɗa ƙarfinmu a baya, muka dawo da zaman lafiya, kuma aka zo ana zaɓe, har yanzu sun ma sun zo sun wuce mu ta harkan demokradiyya. To, ina tsammani idan mun yi wannan, ban ga dalilin da yasa Najeriya za ta ce ba za ta hulɗa da Nijar ba don an samu canjin juyin mulki. Ina ruwanka da juyin mulkin da ya faru a Nijar? Ina ruwanmu? Mu mutane guda ne, da Nijar da Nijeriya abu guda ne. Sannan don an canja sa, sojoji sun karɓi mulki, sai ka ce kai ka sallame su daga ECOWAS? Baka da wannan yancin ko kaɗan. Kuma a matsayin Najeriya bai kamata a ɗauki matakin da aka ɗauka ba. Zan tabbatar da wannan fita daga ECOWAS da Najeriya ta sa waɗansu suka fita, kamar Niger, kamar su Burkina Faso da Mali, sai na zan ƙoƙarin tabbatar da mun samu fahimtar juna, na dawo da su cikin wannan ƙungiyar, domin ƙungiyar zai kawo rashin aiki da ake fama da shi yanzu da sana'o'i da matasan mu suke yi tsakanin junanmu, tsakanin ƙasashen.
To, INEC fa, kana da ƙwarin gwiwa cewa INEC za ta yi abin da ya kamata a wannan karan?
INEC ba za ta yi abin da ya kamata ta yi ba.
Me yasa?
Domin ne, domin gwamnatin da ke kan gado ita ta kawo su. Amma mu talakawa, abin da nake ƙoƙari ko nake so mu fahimtar da jama'a shine su tabbata sun fito sun yi zaɓe, kuma sun kare ƙuri'ansu, sun tabbatar da abin da aka zaɓa shi aka faɗa.
To, a ƙarshe, Alhaji Atiku, shin idan ka rasa wannan zaɓen mai zuwa na shekara ta 2027, hakan na nufin cewa ka yi ritaya daga siyasa kenan?
Ai na riga yana faɗa, na ce wannan shi ne ƙarshen nema na shugabanci.
Ba neman shugabancin ba.
Allah ya bani, alhamdulillah. In Allah bai bani ba, alhamdulillah. Dan ban samu ba, sai in dinga ba matasa shawara.